أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah ya mana jagora. Kamar yadda muke faɗa kullum, ga masu buƙatar neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa, wanda kuma suke buƙatar magani za su yi mana text message ko su kira mu in hakan halin hakan ya ba da. Allah ya mana jagora. Budurcin ya mace wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda koyaushe ake magana a kan shi, domin kusan shi ne kima da mutunci na ya mace. A duk lokacin da aka ce budurcinta ya lalace ko ta salwantar da shi ko ta bi da shi ta wata hanya mara kyau, to ita da kanta za ta yi nadama a lokacin, kuma da nadama ba za ta yi mata amfani ba. Ta yaya za ku gyara budurcinku? Akwai ababe da dama da muke faɗa wanda muka ce za ku iya amfani da su domin ku gyara budurcinku, wanda kuma ba zai cutar da ku ba ko da nan gaba, kuma zai ƙara muku ma lafiya ne a cikin jikinku. Ga wadda ta haihu ko kuma ya zamanto an yi wasanni marasa kyau, an yi wasu al'adu wanda ba su da kyau, ba su da makama, sai yanzu kuma ake so budurcin ya tafi, ake so a dawo da shi. To ya kamata ku yi? To shikenan, abin da ya sa muke ta maimai ko kuma muke ƙara faɗa, saboda akwai ababe, akwai mutane wanda suke nesa, kuma gaskiyan magana ba su da hali, ba su kuma da ta yadda za su yi saƙon namu wanda muke haɗawa ya kai musu. Shi yasa kullum muke ƙara bincike domin ku, kuma binciken nan domin ku muke yi, domin ku amfani da shi a gyara gida, kuma a tsare gida, kuma a tsare halaye, a gyara halaye. Ya zamanto ke ya mace ki san kina da kima, kina da daraja, ki tsare wannan mutuncin naki, ki tsare wannan kima da mutunci da daraja da Allah ya yi miki. Wannan shine babban abin da ya kamata ku yi. Ki tabbatar cewa jikinki yana da haƙƙi a kanki, bakinki da idonki da farjinki da nonukanki suna da haƙƙi a kanki. To ki kiyaye su kuma ki inganta su ta yadda za ki zamanto mace ta gari wadda za a riƙa kwatance da ita. Dan binciken da muka yi na kwana-kwanan nan akan abin da ya shafi dai budurcin, gyara gaban wanda za a yi matsi da shi, abubuwa ne ga su kamar haka. Ku haɗa da kanku, ku yi amfani da shi. Idan ya yi labas, in bai ba sai a ci gaba. Idan kuma mutum yana da halin da zai tuntuɓe mu, wannan bidiyon gaskiya ina yin shi ne akwai ƙorafe-ƙorafe da suka taso, musamman 'yan uwanmu talakawa da suke nesa, wallahi ba su da kuɗin nesa, ba Najeriya ba, ba su da kuɗin da za su ba da a turo magani bare kuɗin kaiwa. Shi yasa muke fitar da wannan domin su yi amfani da shi. Abin da zaki samu na farko, yar uwa, zaki samu garin zogale, 'ya'yan zogale ko ganyen, afuwan, ba 'ya'yan zogale ba, ganyen zogale. Ganyen zogale za a daka shi ya zama gari, sai a tankaɗe. Sai a samu man kaɗanya. Man kaɗanya, ni ban san yadda ake kiranci kaɗanya ne na santa, to manta wanda bayinmu Nufawa suke sai da shi, zaki gan shi suna sai da shi, alayyadi man kaɗe, alayyadi man kaɗe. To man kaɗan bayinmu Nufawa ba, yan Neja bayinmu ne, suna nan mun cika su da yawa a Katsina gidan sarki, suna taimana shara. Allah ya muku albarka, Nufawa. To man kaɗan shi za a samu. Sai a samu kuma wato man shanu kaɗan, man shanu kaɗan. Sai a samu man zogalen, shi ma yana nan a Islamic medicine, shi ma man zogalen za a samu kaɗan. Za ki samu man shanu kamar rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, man zogale cokali ƙarami, sai man kaɗai a ɗan ɓalle shi, shi ma kamar rabin ƙaramin cokali, sai garin zogale, ganyen zogale da aka daka ya zama gari, sai shi. To waɗannan ababe kawai su za ki haɗa, sai ki haɗa ki yamutsa. Idan kika haɗa shi, ki ji abin da na ce: man zogale ƙaramin cokali, garin zogale cokali ɗaya ƙarami, sai man kaɗai rabin ƙaramin cokali, man zogale rabin ƙaramin cokali, sai ki haɗa ki kwaɓa. Man shanu ma haka, in kika kwaɓa za ki raba shi uku. So in kika raba ba abin da zai yi, in zai sati 2 ba abin da zai yi. Sai ki raba uku, kashi ɗaya za ki matsi da shi. In kika yi matsi da shi, za ki bar shi awa 2 haka a jikinki, sai ki wanke. Kar ki ƙara yi sai bayan kwana 2.
Sai ki ƙara iba ki matsi da shi. Da haka har ya ƙare sai ki haɗa wani. Jaraba ki gani, in yayi ki sanar da wata domin ita ma ta aikata. Ina muku fatan alkhairi. Kada a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka ta inda kuke. Ba assalam.